Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da wani takaitaccen bidiyo wanda ya bayyana bayan 'yan sanda sun kewaye gidan Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, kimanin 'yan sanda mutum 200. Sai dai duk da yunƙurin kama shi da suka yi, ba su ci nasarar kama shi ba, kamar da rahotanni suka nuna. Bayan yaɗa jita-jitar cewa an kama Dr. Idris ɗin ne, aka gan shi ya fito a cikin wani bidiyo tare da mabiya da wasu baƙi da ya karɓi baƙuncinsu a majalisinsa, inda suka gabatar da gagarumar muhadara. Yayin da malam yake jawabi, ya ambaci yiwuwar zai yi hijira, domin kuwa in aka matsa masa in ya yi hijira bai yi abin kunya ba, bai kuma gajiya ba, domin ya yi koyi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A cewar malam, yana mai shawartar mutanensa, yaya suke gani, suna goya masa baya ya koma inda zai bauta wa Allah ya da'awarsa ba tare da ya fuskanci tsangwama ba? Take annan mabiyansa suka ba da amanna da cewa eh, kamar da za ku saurara a cikin bidiyon. Malam ya yi takaitaccen martani ga waɗanda suke cewa ya gudu. A cewarsa, kafin ya gudu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka fara yi wa irin wannan, ko manzon Allah ɗin da sai na Abubakar suka hijira. Kaga bai kyautu wani mai hankali ya ji irin wannan ya ce malami ya gudu ko ya ji tsoro ba, domin hijira tana ɗaya daga cikin manya-manyan muhimman abubuwa a cikin wannan addinin. Haka zalika malam ya tsokaci game da dalilin rikicinsu da Ƙauran Bauchi da yunƙurin kama shi da ake, tare da cewa ɗaukaka ƙara, yanzu haka kes ɗin sai yana Court of Appeal, amma kuma tare da haka ake so za a kama shi. Sai dai gabanin haka zan so in karanta mana wani rubutu na Sharif Al-Muhajir game da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. A cewarsa, yana ba da shawara ne ga hukuma da a yi hankali da Dr. Idris dan a ɗauki izina, kada tarihi ya maimaita kansa kamar da ya ce. Sannan wasu maganganu waɗanda suke cike da izgilanci ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da sunan cewa kada a yi amfani da makami a ja shi cikin gwamnati. A cewarsa, kamar da ya wallafa, wannan mutumin fa ya kamata ya hankali da shi saboda kar tarihi ya maimaita kanshi. Dalili na kuwa shine kowa ya san shi wannan malami mai ilimi ne sosai, ya kwankwaɗi aƙida sosai domin ya yi karatu har a jami'ar Madina, ko matasa da dama na biye da shi. Idan muka tuna yadda ya samu goyon bayan wasu malamai shekarar da ta wuce, ya kamata mu ji tsoron cewar kar mu biye mashi mu tsokalwa kanmu rikici da su. Yake cewa shawara ta nan shine babu ɗauri babu kamu, a nemo wani mukamin gwamnati a bashi, ko a bashi wani aiki da zai shagaltar da shi, ko a sama mashi aiki a embassy irin na ƙasashen da suka rene shi, don mu a Najeriya ba za mu iya magance lamarin shi ba. Haka Sharif Almuhajiri wannan rubutu mai cike da izgilanci, zaka kamar wata magana yake yi, amma kuma magana ce da take kunshe da izgilanci ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Na ɗaya, yana tuhumar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi yanke da cewa abin da yake yi rashin aiki ne, domin a cewarsa a bashi aiki a gwamnati ko a ainihin wato ko sama masa aiki a embassy na ƙasashen da ya je ɗebo irin wannan taron, a cewar shi Sharif Almuhajir fa. Ba shakka wannan magana ce ta zalunci ga Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Da farko, idan ni a gani na kai Sharif Almuhajir ba kauce matakin malamin jami'a ba. Abin da gwamnati take baka wataƙila har yanzu bai wuce naira 200,000 ba a wata. Saboda haka ina baka shawara ka bar aiki a jami'ar da kake aiki, ka zo makarantar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi wacce ya buɗe kwaleji ce ya baka aiki, wataƙila zai baka albashi sama da albashin da gwamnati take baka. Da haka Dr. Idris ya wuce a kalle shi a kira shi da cewa wai marasa aiki ne, mutumin da yake ɗan kasuwa ne, manomi ne, mutumin da yake da makarantu, kuma makarantun nan na kuɗi ne. Kaga kuskure ne wani mutum daga cikin malaman jami'a wanda ake bashi abin da wataƙila bai fi 200,000 ba ya fito yana cewa wai a bashi aikin yi. Dr. Idris, in ban manta ba, da jimawa kun je yana ba da labarin cewa a iya abin da yake kashewa abin da ya shafi cikin gida kaɗai yana kashe sama da miliyan 1. Wannan tun a baya kenan. Duk wata, tun a baya kafin dala ta yi irin wannan tashin rayuwa ta ƙara kamari. Kaga in yana kashe sama da miliyan 1 a gidansa a wata a wancan lokaci, to kaga yanzu ta yana iya kashe kusan, in bai kai miliyan 2 ba, yana iya kashe miliyan 1.5 ko sama da haka a iya abin da ya shafi cefanen gidansa, banda ɗaukar nauyin da'awa da sauransu. Kaf ɗin malaman addini ka gaya min malamin da yake ɗaukar nauyin da'awarsa wanda ba Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ba. Da haka ya fi ƙarfin abin da kake faɗi na cewa a bashi aikin yi ko wani abu makamancin haka. Asali ma zan iya cewa Sharif Almuhajir shine rashin aikin yi yasa yake yin irin waɗannan kalaman, domin wanda yake karantarwa a jami'a har yanzu bai samu aikin yi ba, ma'aikacin gwamnati ai ba cikin waɗanda suke da aikin yi, kawai ɗan albashi ne, jira yake sai wata ya ƙare a yago a bashi. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar da wannan jawabi na babban malami Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullah.
Wadda kuma sakamakon iyaka na abudu ne wa iyaka nasta'in. Iyaka na abudu Iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonsa, kuma a kai za mu rayu, a kai za mu mutu. Ba ma neman taimakon Inyasi, ba neman na Tijjani, ba na neman na Abdulkadiri, kai na manzon Allah ma ba ma nema mun shiga fitina. Bayan haka, da Allah ku ɗan yi haƙuri. Bayan haka ina ba da haƙuri wa mutanen anguwan nan wadda yau suka tashi aka wayi gari da suka ga jami'an tsaro wadda aka turo, ana ce ƙila sama da 200 da motoci masu yawa. Aka zo gurina wadda ni ba ɗan fashi ba, ba ɗan kidnafa ba, ba ɓarawo ba, ban kashe kowa ba, ban yi wa kowa ta'addanci ba, amma aka turo jami'an tsaro nan anguwan. To shikenan sun yi iya nasu, sai a jira na Allah kuma. Saraka mutanen anguwan nan da Allah ina ba ku haƙuri. In ba ku manta ba, shekara 20 da ya wuce an yi makamancin wannan, ko 25, lokacin da muka zo muke sallan juma'a a nan masallacin Tasuwa, ba mu ci ba mu sha ba, kawai laifin musallan juma'a. Aka turo jami'an tsaro, aka zo aka jefa mana tiya gas, aka kama mu, aka kama mu. Ga ɗaya daga cikin malamanmu ya zo, Abul Buhari wa Muslim. Aka kama mu, aka dake mu, aka je aka haɗa mu da 'yan fashi da makami. Laifin mu kawai mun yi sallan juma'a. Yanzu maganan da ake yi, kwamishinan 'yan sandan da ya kama mu ya daɗe a kabari. Sarkin da ya sa aka kama mu ya daɗe a kabari. Alƙalin da ya yi judgment ɗin ya daɗe a kabari. IPO na kitsin ya daɗe a kabari. Duk waɗanda suke wannan kes ba wanda yake raye yanzu. Wannan bai saba darasi ba, kuma juma'an an zo an yi ta, gashi ma a ciki kuke yanzu ana yin ta. Saboda na san cewan ba za ku yadda a kama ni a mun walakanci a gaban ku ba. To ni kuma ba na son a samu sa'insa tsakaninku da jami'an tsaro, a samu kofan da za a kashe ku. Ko ba ku gane ba ne? A samu kofan da za a ce ɗaya da ya wuce ko da biyu an taɓa wani ta'addanci. To yanzu ma mu ba 'yan ta'adda ba ne, kuma kowa ya san kes ɗin. Notice of appeal na Jos kuma sun sa hannu ya karɓa. Attorney General, commissioner na shari'a, mun kai masa daga Jos. Shi kansa alƙalin da ya ba da waran sace abin bench waran a kama ne, an kai masa. Rijistaransa an kai masa cewa mun yi appeal. To bayan mun yi appeal kuma ya za a zo a ce a ba da bench waran a kama ne? Mun je sashen rari High Court, alƙalin High Court da ya gani ya ce shi ba zai ce komai ba, yana girmama Court of Appeal tunda ta gaba da shi take, ba zai ce komai bai kori mu. Idan alƙalin High Court ya ce yana girmama Court of Appeal ta Jos, ya za a yi alƙalin area court wadda a zo cikin gidana da musulmi da wadda ba musulmi ba, a zo ana ta sacin, a zo a tsorata mutanen anguwa? Kuna jin Allah zai bar wannan? To ni abin da nake cewa kuma ina ba ku haƙuri, don Allah ku yi haƙuri. Yanzu ina raye ina ba ku haƙuri, amma in an kashe ni wannan kuma dabara ta rage mai shiga rijiya. A'a, wannan da ina tsaye yanzu ai komai naka ce ku yi haƙuri ko? To in an kashe ni wannan kuma ku san mataki da ku ɗauka. Saboda hakan nan ina da dama in yi koyi da manzon Allah. Wasu ku sun kawo shawarwari suka ce, malam, ka yi hijira, ka bar Bauchi, ka je inda za a bar ka yi addininka cikin yanci, da'awa ko kana nan ko ba ta nan ba za ta mutu ba. Kan ce to in na ɗauki wannan shawara ba laifi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mushrikan Makka suka ce a zo da shi ko a rai ko a mace, aka sa raƙumi 100. Manzo Allah ya zo da daddare ya kwantar da Ali ibn Abi Talib a makwancinsa, ya ce ka kwanta, ba kai suke nema ba, ni suke nema, amma ba za su same ni ba. Su waɗanda suka kawo masa harin da daddare suka kwanta a ƙofar gidansa, sai bacci ya ɗauke su. Manzo Allah har ya zo ya ɗebi ƙasa ya zuba musu ya wuce, ba sani ba. Shikenan ya je samu Abubakar ya ce Allah ya ce in yi hijira in bar Makka in tafi Madina. Shine ma je shiga kogo ya ɓuya da shi da Abubakar.
Har mushrikan suka zo, Allah bai ba su ikon su gansu ba. Daga nan suka tafi Madina. To ni ma cewa suke, malam kai ma tunda an fara kawo maka hari har gida, ana son hana ka addini, ka bar Bauchi kai hijira. Lokacin da ka samu yancinka a kotu ta appeal sai ka dawo. Kun goyi baya? Kun goyi baya? Kun san yanzu yan bidiya abin da suke nema shine su ce na gudu. Kuma inda an kama ni an kashe ni ma dariya za su ji daɗi. Saboda shi ɗan bidiya makiri ne, mujrimi ne, munafiki ne, masharranci ne, haka yake. Duk yadda kai ba za ka gamsar da shi ba. Yanzu da an kama ni din an kashe ni ko an ji mutunci da kuma suna ta farin ciki suna da an kashe wani, an kashe wani. To amma yanzu ba kama ni ba ko suna cewa ya gudu, ya gudu. To in na gudu ku ce manzo Allah ma ya gudu. Sai ku fara bara ku ce manzo Allah ya gudu. Annabi Musa ma ku ce ya gudu da ya tafi Madayana. Haka ne ya ku faɗa? Saboda Annabi Ibrahim shi ma ku ce ya gudu. Saboda kan nan ina ba ku haƙuri, insha Allahu ko da ni ko ba ne da'awan tauhidi za ta ci gaba. Kuma wannan abun da aka yi kar ku ɗauka wai gwamnati ne kawai ta yi. Akwai 'yan ɗariƙo a ciki, akwai 'yan ƙungiya a ciki, akwai wadda ake ce musu ma limamai ne na sunna suna hannu a wannan abu. Amma ba abun faɗe su ne in ce wane da wane ba. Na san duk abun da aka shirya, sai dai Allah ya tawakkaltu. Kullun yusibana, ina alarmomin suke ne? Kullun yusibana illa ma kataba, to bari kawai. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala falyatawakkalul mu'minun. Ba abun da zai same mu sai abun da Allah ya kaddara, ko mai kyau ko mummuna. Kuma a shirye nake, mun yarda za mu ɗauki kaddara, ko kyakkyawa ko mummuna. To haka ni da abun da nake ƙara baki shine ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. As-sabr la yati illa bil khair. Ku yi haƙuri. Ko lokacin mulkin soja ba amma abin da aka yi mun a gidana ba. Ko lokacin mulkin soja. Shine sakamakon da shi gwamna muka yi masa. Muka yi shi. Muka yi dala ba magana tsira ba. Muka yi shi da dukiyanmu da kuɗinmu. Shi da kansa da ya zo ƙofar gida ya ce 75% ni ne na cin zaɓensa. Ya faɗa is recorded yana nan. Amma kun ga sakamakon da ya mini saboda ana zuga shi. To ku bari shekara 3 ne. Ko da rai ko ba rai dai ba da wuce shekara 3 ba. Ku yi haƙuri. Kuma insha Allah muna cikin kariyan Allah. Wannan karatu za a ci gaba insha Allah, ko da ni insha Allah za ku ji. Amma ku yi haƙurin ɗaukan kana tafiya da mutane a ce baka cewa wa amruhum shura bainahum, al'amarin shawara suke. To yanzu muna shawara da dattawa za mu samu yancin mu. Ku dai ku yi haƙuri. Ana so ne a samu daman da za a ce muku 'yan ta'adda, a samu daman koman kashe ku, a samu zari'a. To kar ku ba da wannan ƙofar. An ji wannan? Duk abin da 'yan bidiya za su faɗa an gudu ne an yi mai ba ruwanku da su. Da'awan tauhidi tana nan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman na Tijjani, ba neman na Abdulkadiri, ko na waye ma ba ma nema sai na Allah. Ba haka yake ba ne? Akan wannan ne wannan shi alkali dan Tijjaniya, dan Tijjaniya ne. Ya ba da banci wannan akama ne. Kuma tun da muka je sai da lauya na idan mu da shi ta sha bamban. Shi dan Tijjaniya ne, ni na ɓangaren Ahlus Sunna. Ba zai yi wadda ƙida ta sha bamban, kai dan Tijjaniya ya kai kamar shari'a. Da a ƙa'ida sai ce a malam a kai ka kotun da kake ganin za ta maka adalci ko na bature. Amma yana ce sai yayi, ya kai ni kurkuku, ya sake kai ni kurkukun ma da ya kai ni, shi da kansa ya ce ba laifi na ba ne, laifin lauyoyina ne don su masa surutu. Ya kuma ja aya yake aiki da ita, wala taziru waziratun wuzra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Shi da kansa ya ja wannan aya da sai an yi beli dina. Beli na me? Laifin ba da ba ɗanta da ya gudu menene ma uwarsa, shugaba ya gudu ba bafajansa, bafaje ya gudu menene wa shugabansa. Ranan ba bafaje ba wanda kowa ta kansa yake, kowa nafsi nafsi. Za a je wajen annabawa ma suna ce ba za su iya ba. Annabi Nuhu ba zai iya ba, Annabi Ibrahim ba zai iya ba, Annabi Musa ba zai iya ba, Isa sai an zo wajen manzara shi ma sai ya faɗi ya sujjada ya roki Allah. Wannan ranan kuma tana zuwa da kinka da sonka. Saboda haka na ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, muna ci gaba da mitin. An gane? Kuma insha Allah muna cikin kariyan Allah. An gane wannan? Da haka yanzu mu da fara gabatar da malamai masu karatu. Da malam injiniya Ayuba ne dai, amma kuma yana fama da mura. To ga malam Aminu Nasaru, shi zai ci gaba da gabatar da malamai insha Allah. Malamai sannun ku da zuwa. Allah ya albarka. Tafaddal mashkuran.
Mun gode.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mu daga dakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.